Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 9, so a yau insha Allah za mu tashi babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahirrahmanirrahim. Huda, dan Allah menene yake damunki? Dan Allah ki gaya min wani abu 'yan matan nan suka miki. Hawaye ne ya ƙara zubo min da na tuno irin kallon da dalilan ta min da irin ƙamshin da take yi. Kila ita ta ɗauki waya ta aure suka yi da Habib ban sani ba. Alhaji Idris kuwa ba yanda bai yi ba akan na masa magana ban kula shi ba akan dole ya rabu da ni. Haka ya zauna a ɗaki na ya ƙi barin ɗakin balle ma ƙara kiran wayar sa na ji ko ya kunna na ji mai zai ce min. Alhaji Idris na ɗauka zai fita kamar yadda ya saba, kin fita yana wani lallami na. Bai san wani mungun haushinsa nake ji ba, duk wannan abin da ke faruwa shi ya jaza min. Da bai raba ni da Habib ba da yanzu bai nemo wata ba, ila dai jarabar da ya ce min yana fama da shi yasa ya kasa haƙuri ya nemo wata. Ya zan yi idan ya tabbata aure Habib yayi, ban kawo mu'amalar banza yake yi da 'yan mata ba. Da mace bata ɗaga wayarsa da na kira shi ba da ƙila hankali na bai kai haka tashi ba. Kiran da ke shigowa wayata ya sa Alhaji Idris ya ɗauko min wayar da sauri na karɓa ina addu'ar Allah ya sa Habib ne. Ko a gaban Alhaji Idris ne ɗagawa zan yi saboda abin da nake ji a zuciyata. Sai dai ina duba na ga Sami ce kamar ba zan ɗauka ba na ɗaga ce min ta yi. Suna waje dan wajen 12 suka ce min za su zo dama. Miƙewa ne Alhaji Idris ko ya ce ƙawayenki ne suka zo, gyaɗa masa kai na yi. Na fara ƙoƙarin yin waje biyo ne yana ƙawayen nan naki za su kase min jin daɗi wallahi. Tsaki ne ina jin kamar na rufe shi da doka. Daga bakin falon na tsaya Alhaji Idris ya ce min bari ya kira mai gadi ya ce masa ya bar su su shigo. Ni dai zuwan su Sami zai saka na samu damar da zan yi waya da Habib. Sai na jima Alhaji na cewa tunda ƙawaye na fita za su yi bari shi ma ya shirya ya fita. Allah Allah nake ya fita, samun natsuwa ta shine na ji na samu wayar Habib ya amsa min tambayoyin da ke dankwara a zuciyata. Su Sami kuwa sai da suka daɗe a waje suna kalle-kalle da hotuna kafin su shigo falon, suna shigowa suka shigo falon, suna shigowa suka faɗo kaina suna ihu. Da ƙyar na ture su daga jikina don ba za su gane kaina ba sam saboda halin da nake ciki. Sai zagi da suke suna iskanci zan musu don sun zo gidana. Shiru na musu ina kallon stage don so kawai nake Alhaji Idris ya fice daga gidan. Inda na ga suna neman yi min fassarar na wulaƙanta sai sa na daure muka fara hira da su. Sai tambaya ta suke mai yake damuna ko har Alhaji yayi ajiya ne. Tsaki ne na miƙe na shiga kicin na haɗo musu lemaka da snacks ina ijiye musu. Alhaji Idris ya sauko cikin shigar manyan kaya ya murza hula sai kamshi yake yi. Dauke kaina ne dan ni a lokacin da nake kare masa kallo nake ƙara ganin muninsa. Intisar kuwa sun koyar da kanta ta yi da sauri, Sami kuwa ta hau wani gyare-gyaren mayafi tana satar kallonsa. A gefe na ya tsaya ya hau amsa gaisuwar da suke masa yana washe baki. Kamar na hankaɗa shi ya bar min gidan haka nake ji. Sai da suka gama gaisawa ya saka hannu a aljihunsa ya ɗauko rafin 'yan 500-500 ya ijiye a hannun kujerar da suke kai Yana siye kuɗin mota idan za su tafi. Dukansu zubewa suka yi a ƙasa suka hau masa godiya kamar maroƙa. Shi ko ya kalle ni yana, "Bari na je na dawo, baby na, ki kula man da kanki." Har zai fita ya sake dawowa wajen kunne na yana, "Karki manta ki yi wankan sarki, karki so ki yi sallah ki manta." Kamar na wanke shi da mari haka na rinka ji. Ya fice na bi shi da harara. Ihu su Sami suka saka har da tsallan su suka fara yar rigirgin ɗaukar kuɗin da ya ijiye musu. "Kai kai kai, Allah ya saka mu a danshin ku Huda, ga kuɗi ga iya soyayya. Har da su baby, dan Allah ki nemo mun a cikin abokanansa na aure ɗaya." Sami ta ce tana juya kuɗin hannunta. Ko sauraron shirman da suke yi ban yi ba, na ce masa ina zuwa, na shige ɗaki na. Na ɗauko wayata na ƙara kiran Habib, kirjina na bugawa har hawaye ya fara zubo min. Idan yanzu na tambayi Habib ya ce min yayi aure fa, ɓoye min yayi. Sai dai wayar na ta ringin bai ɗauka ba, waje na samu na zauna an ci gaba da kiranta hankali na a tashe. Mai Habib ke nufi da kin ɗaga wayata? Shikenan Habib ya yaudare ni, ya ci amana ta kenan. Wallahi gidansa zan je, sai dai duk abin da zai faru ya faru, gwara na je har gidansa da kaina na gane wa ido na komai. Miƙewa ne da sauri na ban damu na yi wanka ba, na saka doguwar riga na zura hijabi na fito. Ide na jajir da kukan da na yi, ko hawayen fuska ta ban goge ba haka na fito. A ruɗe isu Sami suka yi wa kaina suna tambaya ta mai ya same ni nake kuka, lafiya nake kuwa? Ban saurare su ba, na yi waje ina su jira ni ina zuwa, na ma manta ban ɗauko kuɗi ba. Tunanin kiransa da wani lambar ne ya faɗo min, da sauri na ƙara juyawa na koma ciki. Na ce wa Sami su bani aron wayar su. Intisar ce ta miƙo min, na karɓa da sauri na ƙara komawa ɗakina. Na saka lambar Habib na fara kiransa, ina sintiri a ɗakin. Sai da na masa miss call uku kafin na ji ya ɗaga, ni ko na fashe da kuka ina, "Habib, yanzu sakayyar da zaka min kenan. Habib, na yi ta kiran ka ki ɗaukar wayata. Habib, Habib kawai nake cewa muryata na shaƙewa. Huda, wai mai yake damun ki ne? Huda, ta ya kina tare da Alhaji Idris da gani na sai ki taho wajena? So kike ya daure ni? Iya haka bai isa ba sai ki zo ki hau kirana da asuba. Habib, wacce ta ɗauki wayar ka da na kira ka da asuba? Farida na kai wa wayar ƙanwata, sun zo garin nan dan ban kawo ke da kanki yake kira na ba. Na ɗauka Alhaji Idris ne yake kira na da layin ki da ya gano kila jiya ne kika gani. Shi yasa ina ganin kiran na je na kai mata wayar." Yadda Habib ke magana a natsa ba wani rashin gaskiya a tare da shi yasa na fara jin sanyi a zuciyata. Na ji na yarda da maganar da ya min akan kanwarsa ce ta ɗauki wayar. Dan yana ta cewa matar kanin babansa da Farida za su zo garin biki. Kila a gidansa suka sauka. Habib, wacce budurwa ce ta zauna a gefen kajiya, mai haɗin ka da ita? Huda kenan, ashe da ma zargi na yake baki yarda da ni ba. To Shirem ne ya zo ya ɗauke ni har gida da ya ga zan kashe kaina da tunaninki. Shine ya ce na shirya mu ɗan fita. Shine da muka fita ya kai mu har can, kin san halinsa. Ai da kulle-kullen yan mata. Shine fa ya kira budurwarsa akan ta zo ta same mu, shine da ta tashi tahowa ta zo da kawarta, ban taɓa maganin sa ba sai jiya. Ni kuma abin da yasa na bar wajen da na ga a gaban Alhaji Idris kin taho wajena kina neman tona min asiri. Kin san da a ce na tsaya ban gudu ba da kin janyo min ɗauri a gurinsa. Huda, mai yasa yake min haka ne? Kin san wai waye mijinki? Idan ba mu iya takun mu ba, wallahi idan ya gano muna tare sai ya ɗau mummunan mataki a kanmu. Ƙarshen ta na ƙara rayuwata a prison. A gaskiya ki daina kira na da lambar nan Huda. Ko yanzu da yake kira da kika ga na ki daga, wallahi tunani nake shi ne. Shi yasa da kika kira da wani lambar na ɗauka. Ajiyar zuciya na sauke, duk da a zuciyata ina zargin kamar ƙarya yake min, amma sam Habib yayi ki bari na ƙaryata shi, hasali ma tsantar kaina ne da yarda da shi. Ni kuwa na hau roƙon sa ya riƙe min alƙawari. Take ya hau min alƙawarin yana gaya min kalmomin soyayya da ya wanke zuciyata daga na bakin zuwa fari. Sai a yanzu na rinka sano kyawun da ya yi jiya, na ji zuciyata na ƙara narkewa da sansa. Tambayar da ke cin zuciyata na masa, don gaskiya ganin da na masa jiya kamar yayi kuɗi. Na kamar har makullin mota ce a hannunsa. Ina tambayar sai ce ba motarsa ba ce, ta Shirim ce. Habib, dan Allah ka rabu da Shirim ɗin nan, kar ya koya maka halin da ba naka ba, kar ya ga na yi aure ya ce zai baka budurwa. Wallahi idan kina faɗar haka sai na ga kamar yarda ne da ni bake ba. Huda, na fi ki kishi fa wallahi. Jiya da na ga da Alhaji Idris kika zo wajen, kar ki so ki ga yanda na ji zuciyata Huda. Anya baki fara son shi ba? Wallahi dole ya min na zo wajen nan, ba a san raina ba. A taƙaice da kyar na hakura da wayar da nake da Habib, muka yi sallama akan sai na samu karamar waya da wani layin za mu sake waya. Don gargaɗi ya min akan na daina kiransa da layina. Ina buɗe ƙofar ɗaki na na ga Sami ta yi baya da sauri tana zara ido kamar mara gaskiya. Ta bayan ce tana, "Dalla malama, kin shanya mu a falo tun ɗazukin wani shige ɗaki da Alhaji yake waya haka. Sai 11 ko can fita na yi, wallahi sorry masu fitar min da ban sani ba ba.
Na ce ina wuce ta, ke ba fa za ki zo ki takura min ba fa. Ta biyo bayana tana zagi na. Tamu ta fi zuwa ɗaya da Intisar don bata da shishigi, ita kuma Sami ta fiye shishigi da shiga abin da bai shafe ta ba. Zuciyata da nake jin ta sai yasa na zauna a tsakiyar su muka hau hira. Su biyun sai addu'a suke akan Allah ya ba su miji irin Alhaji Idris. Sami kuwa ta yi ciraf ta ce, Huda, dan Allah idan ya dawo a cikin abokansa kice ya haɗa ni da ɗaya dan Allah Huda. Ki yanzu Sami dan Allah sha'awar auren tsoho kike? Wallahi sun fi iya kula da mace da tattala. Wallahi kar ki ga yadda Alhaji Idris ya burge ni da na ga yadda yake wani rawar kafa akan ki, gashi kuwa tsabar su daga fitarsa ya ƙara kiran ki a waya. Kin shige ɗaki kuna yi ko ba da shi kike wayar ba. Allah ko ya sauwaƙe, ko ni yanzu neman hanya nake da zan tsanke auren nan. Ta ya ina yar yarinya na bige da auren wanda ya girma Abba? Ke ma kin san ra'ayina, wallahi bana ƙaunar auren tsoho, amma saboda son kuɗi su Abba suka rufe ido suka haɗa na aure da Alhaji Idris. Wallahi kullum ƙana tsaron sa nake a kwantace nake a gidan nan, ni duk uban daular nan da ya ijiye wallahi ba sa gaba na. Sami kuma kun san yadda nake son Habib, kun san yadda nake son na auri wanda za mu zuba soyayya da shi, amma sai gashi an yi min karɓa karɓa an aura min tsoho. Sami kallo na kawai take baki a sabe. Ita ko Intisar ta ce, ni kam Huda sai nake ganin kamar Alhaji Idris dama shine mijinki, shi yasa kika aure shi ko? Dan ki samu ladan biyayyen da kika yi wa iyayenki da kin haƙura kin zauna. Ni ban ga aibin Alhaji Idris ba, sai dai ki ce ya manyanta, amma ai yana da kyau wallahi, tunda ko Habib ɗin da yake magana fari kawai zai gaya masa da yarinta, gashi da alamar ya iya kula da mace wallahi. Ni dai shawarar da zan baki wallahi Huda, ki riƙe auren ki da kyau, da yawa suna neman irin ni'imar da Allah ya baki ba su samu ba. Ko fa ba za ku taɓa fahimta ta ba saboda ba ku kuke auren tsohon ba, shi yasa za ku ce haka. Wannan tsohon bai iya komai ba, bugun da ne shi, common kiss bai iya ba, ballantana a zo kan romance, ba abin da ya iya sama da ya gana maka azaba. Ni duk ba wannan ma ya fi ƙona min rai ba. Ku ga yadda ya tsufa wallahi, ba don jin daɗi da ya ɓoye shekarunsa ba na san a durƙushe zai rinka tafiya a cikin mate ɗinmu. Wacce ta auri tsoho? Sai ni zan zauna da tsoho yana zuba min jinin tsufa. Kun manta yadda nake son soyayya da burin da nake ci na auri wanda nake so mu sha soyayya? Ina wallahi ba zan iya ba, ku taya ni da addu'a Allah ya raba ni da nataccen tsohon nan na koma ga masoyina. Huda, anya kina da hankali ko so yake ki kashe auren ki ki koma ga Habib kenan? To sai aka ce miki shi zai yarda ya aure ki idan kika fito. Har zan saki baki na ce masa muna waya da shi, sai kuma na fasa, ina wallahi Habib zai aure ni idan har na fito, dan yana mungun sona, ni ma ina mungun son sa. Sami dai bata ce komai ba sai kallo na da take. Ita ko Intisar ta sake tana bani shawarar na hakura na zauna yanda ta dage yasa Sami take kam kin cika naci, wai ina ruwanki ne tunda ta ce ba ta son shi, ki raba da ita mana. A waje na sai na ji Sami ta burge yadda ta nuna tana goyon bayana. Take ko na bata hannu maka tafa, ina shi yasa kike burge ni, ke ma kin san gaskiya. Ta ya dan Allah zan ci gaba da rayuwa da Alhaji Idris? Wallahi ko ƙawata kika ci gaba da zama ma tsofewa zaki yi wa rage koma ga Habib ɗinki. Matasan sun fi iya soyayya. Wani irin burge ni ta ƙara yi. Intisar ko ta ce, amma yanzu nan kika gama roƙonta ta haɗa ki da abokin Alhaji Idris, kuma yanzu kin zo kina zuga ta, wallahi hakan bai dace ba. Idan ba mu gaya mata gaskiya ba wa zai gaya mata? Wallahi Huda kar ki biye wa Sami, ki zo kina nadama daga baya ki haƙura ki bi mijinki saboda kafa. Wanda yake so ki kashe auren naki akan sa ba lalle wallahi ya aure ki ba. Ji ne ina mungun jin haushi Intisar ɗin da na miƙe ina bari na shiga kicin na ɗora musu abincin rana, dan ba ma na so a ci gaba da hirar tana min wa'azi. Taraf Sami ta miƙe ta biyo ni kicin ɗin. Intisar ko ta ce min za ta yi sallah, na nuna mata ban ɗakin da ke cikin ɗakin baƙi, na ce ta yi sallar ta. Jollof ɗin taliya na fara ƙoƙarin ɗora musu, Sami na taya ni yanke yanke muna hira. Haka kawai na tsinci kaina da son na gaya mata duk halin da nake ciki da Habib. Ina fara magana na ga ta mayar da hankalin ta kaina gaba ɗaya, har sai da na kai aya ta ce, wallahi ban ga laifin ki ba. Kin san Intisar ba da san soyayya ba, shi yasa take cewa ki zauna. Ko ni da nake cewa ki haɗa da abokin Alhaji Idris wasa nake miki. Ba zan yi auren tsoho ba, ki ga dai kyau da haɗuwar Habib. Ko ba a faɗa ba ke ma kin san zai bala'in iya soyayya. Wallahi gashi auren ki ki koma gare shi. Ban taɓa jin ƙaunar mutum bayan Habib kamar yadda na sami ba. Rungume ta ne ina shi yasa nake Allah Allah auren nan ya mutu na koma gare shi. Gashi Alhaji Idris din ma duk da bai same ni a budurwa ba ya ki sake ni. Sami kin san yadda Habib ya iya soyayya kuwa? Wallahi jiya da na gan shi baki ga haɗuwar da ya ƙara yi ba. Gashi ya mun wannan na daina kiransa, na nemo ƙaramar waya da wani sim ɗin mu rinka waya da shi. Wai dan kar Alhaji Idris ya gane muna waya ya ɗaure shi. Wallahi in dai ta nice bana tsoro Sami, na fi son ya san komai.
A zuciya ya sake ni shine dai kai ba na so na jaza masa matsala. Ko ke zan ba kuɗi ki siyo min karamar waya ki kawo ma. La, kar ki damu ƙawata, ba sai na baki tawa ki bani kuɗin ba. Akwai sabon sim ma da na karɓo wa mama, sai na baki na siya mata wani. Rungume ta ne, ina son ki same kin gama min komai. Hira muka ci gaba da yi cikin farin ciki, tana bani shawarwarin yadda zan ci gaba da hulɗa da Habib. Ina wulaƙanta Alhaji Idris, har da ce min na rinka kiranta tana sanin halin da muke ciki. Shigowar Intisar ya sa muka daina hirar, muka karasa girkin gaba ɗaya. Zuciya ta fal da farin ciki, muka juyo abincin a faranti. Muka dawo tsakiyar falon muka ci gaba ɗaya. Muna taɓa hira, Intisar bata ƙara min wani maganar ba, ni ma na fi son hakan don haushi nake ji. Tana ce min na ci gaba da zama da Alhaji Idris. Muna gama ci na miƙe na shiga ɗaki don shaf na manta ban yi wankan sarki ba. Ballantana na yi sallar azahar, ga la'asar ta kawo kai. Sai da na yi wanka, na yi wankan sarki, na fito ina tsakin dirzar da ya mun ɗazu. Ina fitowa na tada sallar azahar. Ina sallamewa aka kira la'asar, nan ma na miƙe na yi sallar la'asar. Ina idarwa na ɗauko wani arnan shadda na saka. Ina cikin ɗaurin Sami ta shigo ɗakin tana kai gaskiya ɗakin nan ya haɗu Huda, wai wayar na kawo miki kar na baki a gaban Intisar ta zargi wani abu. Da sauri na karɓa ina washe baki cikin murna, wayar ko da cajin ta gasar ɗan ta saka min. Kuɗi na ɗauka a akwati na bandar ɗin 200 na miƙa Sami, ta karɓe da sauri tana murna. Na ɗauko jakunkunan da aka raba a biki na ɗauko turame uku da atamfa da sam ban san kuɗinsu ba amma na san yana da tsada, na haɗa da kayan kwalliya. Turmi biyu na sa wa Sami da kayan kwalliya, turmi ɗayan kuma sa Intisar a jakar da kayan kwalliya da bai kai na Sami ba, don fi ni yanzu Sami ce aminiyata. Abin da ke bani mamaki da ita, bata damu da shige-shigen gidan kamar yadda Sami ke yi ba. Ba inda Sami bata shiga ba a gidan, sama ne kawai bata hau ba ɓangaren Alhaji Idris. Duk da a fadar Alhaji Idris ni ma ina da falo na da ɗaki a can, ban taɓa damuwa da shiga na ba. Na ɗauka Intisar za ta nuna jin haushinta idan ta ga inda na bambanta musu, sai dai ga mamaki na godiya kawai ta man, na raka su har gate suka tafi. Ina dawowa cikin rawar jiki na hau kiran Habib da wayar da Sami ta bani. Ina kiran sai ya ɗaga. Ni kuwa dan na gwada shi na mi maƙe murya na yi sallama. Amsawa ya yi tare da cewa Jalila, wannan kuma lambar kuma faɗi kika kira ni da shi. Kirji na wani irin bugawa yayi, ina Jalila kuma. Ba na hana ki kira na ba. Yanzu bayan na ki daga wayar ki shine kika sake kira na da wani layin, wai ana dole ne? Kar ki sake ki ƙara kira na, kin ji na gaya miki. Daga haka Habib ya kashe wayar yana sakin ajiyar zuciyar ga tobarar da ya so yayi, dan Shab ya ɗauka Jalila ce, sai da Huda ta saki muryar ta ya gane ita ce. Kiran da ya sake shigowa ya sa ya daga yana wai ke mai ya ce? Cikin farin ciki ta ce Habib ne ce fa, baka gane muryata ba? Ta ya zan gane muryar kikin make murya? Na ɗauka wannan yarinyar ce take kira na. Wallahi ta nace min tun jiya take kira na, na ya ɗauka. Shine na ɗauka ko ita ce ta sa kira na da lambar nan. Tun na ji wani irin kishi ya rufe ni. Fuskar Jalila na min yawo a ido na. Ka bani lambar ta Habib na mata rashin mutunci, ka ji shegiya maiya. Na ce ina huci. Dariya Habib ya sa yana ai ya riga da yayi blocking ɗinta, na share ta kawai. Ya ƙara da wannan shine lambar da za mu rinka waya. Ina ce masa muka hau hira, yana tambaya ta inda Alhaji Idris yake, sai wannan yake min akan na rinka taka tsantsan kar na bari Alhaji Idris ya sani. Ni har mamakin tsoron da yake ji nake. Kamar na shige cikin wayar na gani na ganna a gabansa nake ji. Ba ni da burin da ya wuce na sake ganin mu a keɓe, sai dai Alhaji Idris ya ki tafiya ballantana na samu wannan damar. Kalmomin da yake min sosai suka rinka tayar min da sha'awa. Kamar ba Habib ɗin da na sani ba, dan yanzu ba shi da magana da ya wuce yanda ya ji ni da duniyar da na ya kai shi, har da ce min dan Allah kar na sake na bari Alhaji Idris ya darje ni. Ba shi da mafarkin da ya wuce ya ƙara kasancewa da ni kamar wancan lokacin. Na yi na fito mai aure. Gate ɗin da na ji alamar an buɗe ya sa na masa sallama akan sai na sake kiransa. Shi ko ya ce kar na kira shi sai gobe idan Alhaji Idris ya sake fita. Ba a san raina ba haka na kashe wayar na ɓoye. Alhaji Idris ko yana shigo a ɗaki na shigo ya wani yau kaina na kauce da sauri tare da haɗari don gani nake ya katse man jin daɗi. Murmushi kawai yayi ya ije ledojin da ya shigo da su yana tambaya ta ya gida. Banza na bawa ajiyarsa don yanzu so nake na ci gaba da masa rashin mutunci kamar yadda Sami ta ce ko zai zuciya ya sake ni. Kamar ya san abin da na taka da na fara masa ƙananan rashin kunya sai ya fita ya bar min ɗakin. Bai ƙara dawowa ba. Sai da aka idar da sallar isha'i yana shigowa ya zauna a gefen gadon yana Huda, baki mana girki ba ne? Wallahi yunwa nake ji, yau ban samu na siya abinci ba. Ban yi ba kawai na ce masa ina ɗauke kaina.
To ki taimaka ki dafa mana wani abu mai ɗan sauƙi kin ji? Ba zan iya ba. Ido ya zuba min yana kallo na, ni ko na ci gaba da girgiza kafa. Sai da ya gaji da kallo na dan kansa ya tashi ya bar ɗakin. Ban ƙara jin motsinsa ba sai wajen 9:30 ya shigo da faranti a hannunsa ɗauke da soyayyen dankali da kaza a gefe. A tsakiyar ɗakin ya ajiye yana, tunda ba za ki iya ba, gashi nan na yi, ki sauko mu ci. Daga haka yayi bismillah ya fara ci ba tare da ya jira ni ba. Addu'a nake Allah ya sa kar ya dawo. Da na iya kulle ɗakin nan da na kulle, ba na son zirzir da tsohon nan yake min. Sauka ne na cinye ragowar dankalin ina mamakin yadda ya iya girki. Ina gama ci na kwashe kwanukan na kai kicin, na koma ɗaki na tare da shiga ban ɗaki don na yi wanka. Ba dan Habib ya min wannan ba na sake kiransa. Ina fitowa muka yi kicibas da shi a bakin ƙofa. Kafin na ankara ya jawo ni jikinsa ya ɗaga ni sama. Ihu na fara yi ina ya cika ni. Bai kula ni ba har sai da ya turje ni akan gado. Yanda yake kokawa da bathrobe ɗin jikina yasa na fara zagin sa ina ya rabu da ni. Bai saurare ni ba, ina ji ina gani ya haye ruwan ciki na. Duk inda ya kai bakinsa a jikinsa sai na kauce na kai masa duka. Ni dai gani nake bai iya komai ba. Jagwalgwala na kawai yake yana zuba min yawu. Shi kuwa ganin zan ba su wahala ya haɗa hannaye na ya riƙe ya shige ni da ƙarfi. Ina ƙara tsanarsa ne a duk lokacin da zai kusance ni. Sai da na kusa some masa ya ƙyale ni. Baccin wahala ya aban gaba da ni. Sai da asuba ya tashe ni ya ɗauke ni da kansa ya kai ni ban ɗaki. Yana na yi wanka don shi ya riga da yayi zai tafi masallaci ne. Ya haƙuri da takura min da yake, jibi zai yi tafiya, shi yasa yake son ya ɗan samu natsuwa da ni. Ban kula shi ba illa harara da nake jifansa da shi. Yana barin ban ɗakin na yi wankan tsarki. Na fito na yi sallan asuba, na koma kan gado na kwanta saboda baccin da yake cike min ido. Wajen 8 na ji ya fara shafa ni kamar mai aljanu haka. Na tashi da mungun ihu ina, wai kashe ni kake so ka yi? Ido ya kashe min yana yunwa yake ji. Na tashi na mana breakfast ko ya ci abincinsa a jikina. Bai gama rufe bakinsa ba na yi hanyar waje. Ya kyalkyale da dariya yana, yanzu ai ya gano yadda zai riƙa magani na. Ina fere ya dan dankali ina mita ya shigo, ban kalle shi ba ya wata ya ni. Har zan bar masa kicin din ya ce wallahi ina fita sai ya ci abinci mai numfashi. Akan dole na tsaya muka gama haɗa breakfast din tare muka kai falo. Ban yi niyyar ce ba sai ya gama. Amma haka yasa na zauna a cinyar sai ya hau bani a baki yana idan na masa gardama yanzu zai kai ni ɗaki. Na gwammace na yi masa komai da dai ya ringa gurzata yana yi wa Habib asara. Kamar na fashe dan bakin ciki haka ya gama bani abincin duk da na ce masa na koshi. Bai bar na tashi ba, ya ce na zauna shi ma ya ci ya koshi. Ina jin jikinsa a tashe, haka ne ya sa min tsoron kar ya gama cin abincin ya neme ni. Sai da ya gama ci ya miƙar da ni yana muje sama na masa tausa, idan na ki kuma shi zai sai ya min tausa. Kuka na fashe masa da shi. Ina ba zan iya ba, shi ko ya fara ƙoƙarin cire kayansa. Na yi states ɗin da gudu ina zan yi wallahi. Wani irin mungun tsanarsa nake ƙara ji da takurar da ya min. Shi ko Alhaji Idris wani irin farin ciki yake ji a zuciyarsa da ya samu hanyar da yake ganin zai bi wajen shawo kan Huda har ta so shi. A hankali zai koya mata yadda za ta so shi. Ba don jirginsa a gobe zai ɗaga ba da ya fasa tafiyar. Yana so ya tafi da ita amma baya so ya takura mata, ba kuma ya son ya kai ta Hajiya Hauwa ta gane irin zaman da suke yi, dan baya so ta gane ba ta son shi. Dan ko lokacin da ya ce mata zai ƙara aure budurwa zai aura, sai da ta ce ita ta san sai dai ya yi amfani da kuɗinsa wajen ƙara aure, ba dai budurwa ta so shi kamar yadda ita ke son shi ba. Kishin da ya ciyo ta yasa duk ta faɗa masa maganganu, don ba ƙarya ya san tana son shi. Ciwon bai mata kishiya tun ƙuruciya ba yasa duk take jin ciwon auren da zai yi.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi unhwani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa.
In dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.